Zo nan, zo nan, zo nan, ku zo nan. Ne masu magana, ku miƙe tsaye ba, kan mu kuma ɗaya da ku. In ba sai na kifa miki mai ba. Mara kunyan banza, mara kunyan wofi. Dawo mu je, dawo mu je. Me a hannu? Me a hannu? Kuna da tsawo, kun kusantar da ni.
Kawai su kake mu kwanta a ƙasa.
Marasa kunya, da abin da kuke yi, da abin da duk duniya ta gama gani. Ba na so.
Me muka yi dan Allah kawo, me muka yi?
Fitan ya wuce wucen da kuke yi.
Kawo, kawai gidan kawai mu muke zuwa ko kawo. Mu ba waje ba za a su zo inda muke.
Kawo, makaranta fa muke zuwa.
To haka ke makaranta. Ni yake ga makaranta?
Ba kawo, ya kamata ka gane mana.
Ba zan gane ba.
Kawo, kawayen mu ne fa suna zuwa wajen mu, ba dole mu je wajen su.
Wallahi idan ba ku ruwa muku ban kikkifa muku mari ba. Kun lalace, kun ga mutane ban sa mutane gobe. Ban gane ba.
Ku daban yanzu, mun zamanin mu daban kawo, ka gane.
Haka ne. Ba shakka da bambanci. To amma zan tambaye ku wani magana. Da lokacin zamanin ku da kuka shigo da yanzu da kuka zo, sai ku sa duk masu shekarun da suka wuce naku duk aka kashe kowa. Kada su shigo muku zamani. Mara kunya, kuna shiga taka uwarku ta bata ku. Uwarku ita ce lalataccen ta bata ku. Ita ce ta haddasa wannan fitina.
Babu ta mu ce mutum ne banza, mutum ne wofi.
Mu je. Halima!
Wallahi Hajiya Sakina, wallahi sai mun sa kafan wando ɗaya da duk wanda ya ce zai ja da ke. Saboda me? Ki haifi ɗan ƴaƴan a cikin ki, sannan wani can ya ce zai juya miki su, a wace hujja, a wani dalili? Wallahi ba zai yi ba. Duk wanda ya ce zai ja da ke, za mu sa kafan wando ɗaya da mu da shi. Wallahi kawai shi kuwa.
Wato abin bakin cikin mun hajiya. A ce wai mutum ya zo har cikin gidana ya ce zai dinga gayan magana. Ni ba na tsuguna na haifi ɗayan nan. Ina ce duk duniyar nan ba wanda ya fi ni sansa. Kuma kawai ka zo kana gayan maganganu kai dangin uba ta. Wallahi duk wanda ke shiga cikin hanci na sai kuma ta toshe wallahi kowane shi.
Munafunci irin na mutum. Munafunci yana nufin cewa ya fi ki san su kenan, ke da kika tsuguna kika haife su ko? To wallahi Hajiya, ki bar min wuka da nama, wallahi sai mun sa kafan wando ɗaya da ni da shi, sai mun yi fata-fata.
Allah hajiya.
A ya faɗa ba taka.
Allah sarki. Na gode, Allah ya ƙara zumunci.
Amin ya rabi.
Na ji daɗi tun da yanzu kin mara mun baya. Allah ya ƙara danƙon zumunci.
Amin ya rabi.
Allah ya ƙara soyayya a tsakanin.
A fitar da hankalinki, insha Allah za mu yi maganin sa.
Amin ya kin zo mun hau surutu da yake abin ke min ciwo ban ga miki ko wani zan bani. Ai zama ki yawo za ki ci abinci a gidan nan. Ai dole.
Wannan wani hankali. Wannan wani hankali, ka haifi ɗan a cikin kawai wani banza ne zai ce zai juya maka ɗan. Ya fi ka san sa.
Husna, samun mace kamar ki a zuciya, wallahi kullum shi yake sa zuciya ta take samun nutsuwa.
An yi tuntuni Adam, kai ya gama sace min zuciyata. Shi yasa ma nake ganin ni na fi kowace mace sa'a a duniya.
To shi kenan, a bar ta wannan zancen. Wato maganar lace ne nake so ki gaya min, nawa ne kuɗin lace ɗin? In so sai in baki ko?
Akwai na nan ya kama 30,000. Kuɗin ɗinki kuma 10,000, ya zama 40,000 kenan.
40,000 kawai? To yanzu abin da za a yi shine zan baki naira 50,000, in ya so sai ki samu ki ɗan ƙara yin wasu abubuwa ko ba?
Da kuɗin, hada kuɗin liƙi kenan.
Eh, yauwa.
Ah, to na gode.
Abin da za a yi yanzu, gobe maybe da kamar ƙarfe 8 da dare haka sai ki zo ki
Ok, to shi kenan. A guest house ko a gida?
No, za ki same ni a gida.
To mu je.
Ba wani ka zo yi, wani kuma kika kawo min kwani. Ba haka ba ne. Biki, na ji na yi tunani da hankali na cewa sun san da kike kuma. A to tsaya ki ji. Tsaya ki ji. Hankalin ki ba, ya miki kaɗan. Wannan hankalin da kika ce kin ji to ya miki kaɗan. Na ce ya miki kaɗan hankalin naki. Ki ashe ba ki da hankali? To bara ki ji. Babar su, babar su. Kawar babar ta ce, kuma babar su Aminu babar ta ce, baki isa ki ce za ki shiga tsakanin da ita ba. Bace kuma ita ce ta za ki raba mana. Babu kiɗan ma mutunci ake da baba ta ba ake zuwa a ba su abinci, a ba su da sa, a ba su biki. In ba haka ba ma to ne. Dan ana samu a ba ku zaki kana ka to bara ki ji wani abu. Bara ki ji wani abu. Babar su ta baba ta biyu za ta tafi Dubai, ta wata jariya ta tafi Dubai.
Da saro mana kaya, baki isa ki raba mu da su ba.
Ba haka ba ne, a matsayin na mai ƙaunar shi sa nake.
Ƙaunar ƙaunar da kike mu, ƙaunar arziki an ba mata kuɗi an mata kuɗi za ta tafi za ta tafi Dubai. Za ki zo kina kawo shi ne ki zo baki Allah ba zan sake ba da ba.
Da ce zan fita da ke irin su salamu alaikum. Barka da ah
Nakan so Allah ya bani miji wanda nake son sa yake so na, wanda kuma yake da miliyan 20 tasa ta kansa ba juya ta yake yi.
Ni kuma a rayuwata ina so in samu mijin da hankali na zai kwanta da shi.
Na goyi bayan ku, don ma a rayuwata ina son aure miji mai aji, mai arziki wanda za mu ji daɗin rayuwarmu.
Fadila, gaskiya Fadila ina matuƙar ƙaunar ki. Wato da za a ce za ki buɗe zuciya ta ki ga irin ƙaunar ki take dan ƙara a ciki. Wallahi sai kin tausaya mu. Fadila ba na iya bacci. A kullum dare da rana, safe da yamma, wurin aiki na kai duk inda na je Fadila tunanin ki ce kawai take cikin ƙwaƙwalwa ta. Fadila ki tausaya min gaskiya Fadila idan ba ki yi min irin san da nake miki. Ina cikin haɗari.
Adam kenan. Ni kaina zuciyata tana ƙaunar ka, kuma a koda yaushe tana begen ka. Idan na juya ban ganka ba, sai in tambayi zuciyata a ina za ta nemo min kai, domin in ganka in ji sanyi cikin zuciyata.
Wato Fadila ina kallon soyayya mu kamar fim. Tsabar soyayya da ke tsakanina da ke sai in ga kamar fim, ina gani ana fim ina ce ƙarya ne. To gashi dai ta faru a tsakanin mu.
Ni kaina wani zubin nakan tambayi kaina, shin mafarki nake ko kuwa gaske ne?
To ai yanzu abin kallon da nake ko sharu haka ya gani yayi.
To ai ni ka fiye mun shi.
Allah ko.
Allah.
Yanzu abin da za a yi shine ina so in fita zuwa gobe saboda na ga kina buƙatar hutu.
Ai ka damu, babu damuwa.
Shi kenan. Sai mu je wurin mota ko saboda akwai ɗan shopping da na miki haka.
Allah.
Allah kuwa.
To me ta so?
Sai da kin gani kar in faɗa miki kuma ki je ki ga ya fi haka. Ciki ne akwai vanilla ice cream.
Ha! Kamar kuma ka san abin da Hajiya ta tafi so kenan wallahi.
Allah ko ya je ki akwai kwaɗayi.
Allah. Inda kake ƙara burge ni wallahi kenan.
Kin bani mamaki. Wallahi a tunanina da na miki magana na ɗauka ba za ki saurare ni.
Dan mutuncin ƴa mace ne ma idan tana tafiya da namiji ya saurare ta. Sai ta kula shi. Duk da dai ba kowane irin namiji ba.
A nan ne na san cewa ke bigiyar ce gaskiya. To amma kin amince da abin da nake so a wuri?
Ni fa duk abin da kake so. A'a, na amince, na amince. Yanzu kana nufin iyayenka suna zama a Turai?
A sai na tsaya ina miki bayani ba.
Yanzu na je wani wuri za a tafi da mai Turai kenan.
A haba, menene Turai kuma wani abu ne? Ai Turai ba wani abu ne, kar ki damu da wani ba sai na tsaya ina miki bayani ba. Dole ma mu je. A'a ba tafiya Turai ai kamar wasa ne, kamar tafi Kaduna ne ko kuma tafi Gwammaja haka ne, haka nake ɗaukan Turai.
To bari ma kwatancen gida ne idan ka zo Hotoro
Ok.
za ka ga wani wuri ana waya haka.
Wajen da ake waya wani farin gida.
A'a, ya kai ka san gidan?
A'a, abokina ne, wani abokina ne unguwar wallahi nake zuwa wurin shi yasa nake yawan na gane gidan.
Ka ce dai da kana ɗan shiga.
Eh, ai kin san gidan farin gida ne ya fi farin kowane gida haske a unguwar.
To abin da yasa dai ba zan san ka ba ka san na tafi sabis. To ban daɗe da dawowa ba shi yasa ban ganka ba.
Sai wani ba ki damu ba, zan so a ce mun haɗu ko da zuwa gobe ne kafin daga nan in muka zo, in so ma ni sai ki kai ni gidan mu tafi gidan tare ko ba haka ba. Ko zuwa gobe.
Gobe ma kenan?
Eh.
Sai dai gaskiya ina ɗin na ba da kuɗin mota.
Ok, a kuɗin mota ai ba wani abu ba ne. Kamar 20,000 zai ishe ki haka ki shiga mota ki taho da dawo.
20?
Eh. Eh, akwai wani wannan kar ki min magana. 20,000 zai isa. Kar ki dawo. So, gobe kamar ƙarfe 4 sai mu haɗa.
A ni tun ƙarfe 3 ma zan zo To uku zan zo.
Ba damuwa, to shi ke. Ba damuwa.
20,000 tun daga yau kenan, to gaba kuma fa. Zan je na saka ban samu kuɗi. Kada ruwa ba ki.
Rawan 'yan mata jita kana da sai ɗan baiwa. Kuje kan ƙauna ba yau da cikin goyon mu. Dinga auren soyayya, barkani don Allah jita.
Shiga alfarma ku taho gare ni na ɗan gurbi. Na zama ɗan gata kin kwalliya kamar ɗan sarki. Ina ganin daɗi ƙaunar ki zan yi ko da baki. Ta ki jitar ƙauna auren maza ne ban barki. Biyayya wallahi za ki sha mamaki. Duba auren soyayya, ban kuɗi dan Allah jita. A ɗan kina burge ni, hasada na gina. Na ji daɗin tawa, da ke shirin ƙarfi na, da kuma guje ni wasa, aure guda yau suna. Rawan 'yan mata jita kana da sai ɗan baiwa. Kuje kan ƙauna ba yau da na cikin goyon mu. Dinga auren soyayya, barkani don Allah jita. Shige ƙarfi na kuma ba su da take girmawa. A ɗauki suna sanya sha zuci kan na zan holewa. Ki tallafi mai suna karabi wani da ke faruwa. Akan batun soyayya zan gwangwaje ina tashewa. Zan shi ɗan birni jita na ke da zan kama.
Auren soyayya bar dan Allah jita.
Malam, wai kai wani irin natacce ne, wannan wani irin masifa ne? Na gaya maka ba na son ka, ba na son ka, dole ne sai na soyayya da kai. To billahi lazi tsaya, idan baka yi wasa ba zan zama maka kunama bakin aljihu. Ni ba ga harbi kuma ni ba ga cikin aljihu ba.
To wai Fadila, fi sabilillahi sha'ani kuma na soyayya daga na ce ina ƙaunar ki Fadila kuma zai
Kai ma da kanka saurara, ka ji ko? Ba na son irin wani irin magana ne wannan. Billahi lazi idan baka rabu da ni ba, ni ɗin nan zan maka rashin mutunci. Billahi lazi ka ƙyale ni ka saka min mara zan fitsari, wannan wace irin jaraba ce, dole ne ai soyayya da kai. To tsaya ka ji, billahi lazi gwara ma yanzu na ka bace min da gani daga ƙofar gidan nan, an ba haka ba da maka irin bara gwara ma ka tafi.
Ke ki dana.
Lale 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 lale.
Hajiya.
A'a Hajjaju, ya aka yi?
Hajiya. Babban labari.
Ya labari?
Ai duk abin da kike nema da aka kin samu. Saboda na samo miki asalinsa da na kakannin kakanninsa. Ɗan babban gida ne. Ubansa shi ne ambassador a Amerika.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na ji daɗi da wannan labari naki. Kai! Na ji daɗi ai na sake ba da ba. In dai bincike ne in ji asalin mutum da in ji sansa ke ce na uwa ta. Hajiya, yanzu menene abin yi?
Babban abin yi shi ne gaggauta. A yi aure.
A zaune take.
Dan idan muka bari wannan damar ta shige, babu wata damar da za ta zo mana kamar wannan.
To ke ki ne fa yanzu a gugunta ko ta boka ko ta malami dole yaro ya fito ya auri ƴar mu. Ya ta auri ɗan ambassador. Ashe duniyar nan kwada ta ji da an ka biki bidiri birede. Hajiya, godiya nake da wannan labari. Kin san Hausa na cewa gulbi ma bai daɗi ba. To duk kuɗin ka baka ƙara ba. Kai ka sai ka je ka aro da ɗaukar gidan da za ka je ta wahala? Ko ka sayar da akuyar ka wata na ci maka danga?
Hajiya, mai za a daman da gidan babu dan ba dole ba.
Kin gani? Ai sai ka ɗauki ba amurki ai. Ai duk kuɗin nan nawa so nake da ƴan su dinga auren masu kuɗi. Ana ashe ɗan ambasada ne? Kai ranar bikin su za mu tankace.
Ai dole.
Za a wata ke daga ni nan Dubai za mu je siyo mata kayan ɗaki kuma siyo mana kayan ashirin bikin mu.
Dole.
A domin iyayen amarya Ba dole ba, ai kai za ku raka ni.
Na ta da ita.
Ya ga wannan da zan da zan yi da je ku siyo ai amarya da gadajen ta da komai a Dubai nan da za mu je. Ai duk kuɗin ka ai kogi bai ki ƙari ba. Gaskiya aka ce kuɗi bai ki ƙarin ruwa ba. Ai duk kuɗin ka kana da
Kuma idan kika kwanta gidan da ba mai ko ba sai dai a ta akuyar ki ba.
Sai da akuyar ki ce maka danga ina. Ai sai dai a sarki sai kin ji waya. Na gode na ƙarasa saboda sai a sai a kai ka ba a yi ko bai tafi daidai yau. Kai ranar nan da can
Haba Alhaji su, haba Alhaji su, wai kai malin wani ƙasa ne? Wace irin mai ta ce ne da jaraba irin wannan? Yarinyar nan ta ce ba ta son ka, ba ta son ka. To ka haƙura da ita mana. Sai ka ce dole tsohuwa da ka za ka kama girman ka, ka kama da tijantakan ka, ka nemi tsohuwa ƴar uwanka ba, sai ka dinga neman ƙananan yara wayanda za ka cuta ko?
Wai ni don Allah don Allah ni abin da ban fahimta ba tukuna. Ke yanzu wai me naki a ciki? Yaran nan dai yaran nan ƴaƴanki ne? Fi sabila da ne?
Magajiyarsu ce. Saboda zan iya riƙe su in uwarsu ta mutu, kan kwashe zan iya riƙe, ina da gadon su.
Shi ne za ki yi magana ne magajiya magajiya ba ki ake a gida? Ki ce ki magajiya su ce? Ba ki ake a gidan dama?
Kwarai da gaske.
Ba ki ake yi?
Kwarai da gaske.
Ba ki ake yi?
Kwarai da gaske na ke.
Ke da ke ake yi? Wace ke ni na kasa gane irin wannan tsuguri tsoma da kuma shiga abin da mutum ba ruwan shi a ciki. Gine gine na ko shi ne bai shi da aje ki. Ke ba ke bace uwan yaran nan, ke ba komai ba, amma kin ji kawai ki tattare wa mutane ki ga billahi da zuba ga miki, wallahi ki kiyaye, wallahi ki na ga miki, dan na riga na kula ma cewa ke yanzu bari ki ba rayuwa wallahi illa ne, wallahi zai mutu a wallahi.
A haka kace?
Eh eh,
Haka kace? Kana yawo da ciki uwa tuku ba tsire? Haka kace ko?
eh eh, an fara.
To shikenan. Za mu saka fa wando ɗaya da ni da kai.
Wanda ba saka da ƙarfi ba shi su ba sai su kenan.
Zan je cikin gidan.
Ke ba gidanki ba komai ba. Amma ki zo kawai ki
Kin san wannan gashi a waje.
Ya yi ciwon ciwon na faɗa ba. Wurin ne ta bai ku kusan kusan kamar kuka sai da ba kuma ke ta ku mutane. Gidanki ne?
Shin za ka yi kai kwarto ne? Ba za ka yi sallama ba? Ba za ka kuma ƙofa ba? Ba za ka nemi yaro cikin sallama da ni ba?
Ke da ga muke ta magana. Na ga da kika ya mace da kan yin yana zaki sai dai ko da ta ya ta da bakin ki hayaki da bakin ciki ki sa ku da kama ba da ta da titi sai da.
Wani shin na son tambaye ka, mai gidan nan kafin ya mutu ya rubuta cewa akwai gadon ka a cikin gidan nan, ko a'a ya ce da kuɗin ka ya yi aka yi fenti ko aka yi wani bulo aka sai bulo aka gina gidan nan wai?
Ai da jininsa a jiki, jini na a jikinsa lokacin da ya gina gidan.
Ai ba ka isa kan yaya na ka ce za ka gaya muku ba malam, kuma ina son gaya
Waje ba dai ya'yan ki ba sai ce mun yi asarar ku.
Babu komai, haka nake kuma ba yadda za a yi ni.
To bari in ga miki na ɗan kafa.
Eh, Ina jin kamar ba ka ansa ta yanzu.
Ki zauna da shirin idan kika sake ɓatawa zan sake dawowa domin ɓannan da kike aikatawa ya isa haka. Kina neman kina ƙara ɓata ‘ya'yana.
To kuwa za ka kai da ka sani sake tako kafa cikin gidan nan. Wannan gidan sai na yi maganin sa. Wannan zan nuna masa cewa ni ɗin nan ba kan wannan sa ba.
Mutum ne wani haɗaɗɗen saurayi mai kyau, mai mutunci, daga ganin shi kin ga kame.
Allah. Tunda amma kuma tukunna yana da kuɗi?
Kuɗi? Har raina ya ɓaci wallahi, wani irin kuɗi? Kin ga yana da mutunci, kamili ne, kuma ya san mutunci na, ya kuma san abin da yake yi. Akan me ina rana da kuɗinsa?
Shirme. Bai da kuɗi shi da ke son shi haka?
Yamma.
Kina fa rayuwa sai da mani. In ba mani ba ta.
In Allah ya zai yi kuɗin sai mu yi tare. Ni fa duk wannan shashin tafi da mama take son a yi saboda kuɗi, wallahi tallahi mutunci na kenan. Ba zan taɓa yadda ni kuma ya zube a idon wani ɗan namiji ba. In Allah yadda Allah zai taya ni abin da yake raina, Allah zai taya ni kare shi.
Shi sa kullum kuke faɗa da mama saboda kunnen ki kunnen kashi ba kya ji. An tsaya an tsaya an tsaya amma ki sai ki je ki soya wa talakawa ko sarkar naira da naira.
Allah ya shirye ki, idan rabon za mu kuɗi sai mu kuɗin banza, kuɗin za su ƙare. Allah ya shirye ki, Allah ya sa ki gane.
To mu da muka tashi cikin jin daɗi.
Sai an jima. Na ce miki ki huta lafiya.
Ƙara gaba mu da muka tashi cikin jin daɗi, muka tashi cikin kafet, cikin AC, sannan ka koma gidan talaka. Me idan da talaka? Allah ya raba mu da talaka ko a lahira. Muna nan.
Ya gida? Lafiya?
Ɗaya ma wasu ci ta ce ba ta shi ta ce.
Shit, wallahi yau suna yanzu nan na je na sauke. Sai na sauke ta ma shine na dawo nake so in yi wanka yanzu in tafi. A bari idan ni wanka sai in je in sauke ki. Kin ga da nisa gida. Sai ki hau a caɓa kuma ai ba girman ki ba ne ko ba haka? In je a caɓa za ki hau ai ba girman ki ba ne. Saboda Husna ma ta kawo min cewa kina dan buƙatar kuɗi za ki je an ko ne ko me. In ta mun magana na ce to in Allah ya da ni zo za a miki tun da kin ga ai ba sai a wannan ko ba haka. To tana fita ma aka kawo min kuɗi da zan ba wasu saboda duk juma'a nan ana yin sauka alƙur'ani za su saya. Kin ga kuɗin sai in ɗauka in baki. Allah tun da zan haka. Kin ga na yi wanka kawai sai in sauke ko ba haka.
Ya gida. Kwana biyu kuma shiru sai duk ka ɓuya ko irin ɗan kewaya a ɗan waya na ma ba a yi. Sannu.
Kin manta da saurayin da yake tambayan ki ɗin na askar Ismail ko?
Ismail, Ismail, Ismail.
Ismail mai wani provision yanzu a makaranta?
Ta riga ta gane shi, ba ta son ta
Gaskiya abin da kike bai dace.
Dan Allah ina ganin mutunci dan Allah kuma shiru. Gaskiya ne. Amma ina son ga muku cewa da Allah da Annabi. Ko a waya ko na muku yanzu ina da abin da zan je in yi. Sai an
Kake doka sallama kake, doka sallama kake, gani na zo menene? Me? Ga mu.
Shi ne kika bi zagayo ta baya, ina sallama ga ƙofar gida amma kika zagayo ta baya.
An fiye ta ba gidanka ne, ba zan biyo ta inda nake so ba. Me kaka?
Ku bar da muke barki tafi da ni. Ba fa zan fasa zuwa ba. Ta hanyar da kika sani zan biyo. Ba ta kuma saboda yara. Kan ƴaƴan da zan zo ba zan kuma fasa ba, kuma kullum sai na zo. Na ga miki wata magana.
Da Allah barka ji, na gama karanta duk littattafanka gaba ɗaya. Duk na fahimci me kake nufi a cikin zuciyarka. Ka ji ko? Yanzu abin da ke so da kai, idan ɗan abin masarufi ne baka da shi wanda za a ci da iyali, ka gaya min kawai ka fito fili, zan iya baka a nan gurin abin da za ku kashe, amma ba ma sai na shiga cikin gida ba, a nan ma zan iya kawo maka in baka abin da kake so ka je ka sai ɗan abinci kai da iyali.
A zan tafi ki da Allah.
Ina jin ka baka ansa yanzu nan.
Sirri tsakanin mata da miji sai Allah.
Kwarai. Na'am.
Kin taɓa jin ya bata ya gaya miki labarin solo tak na taɓa sallama da shi don ya bani wani abu?
Oho, wani ku tsakaninku ban sani ba, ta ku ce can yan wata ku. Ni nan, ni ce a gidan nan, ni ce matar gidan nan, yanzu ni ce. Kai wani ka jin gaya maka, billahi lazi idan kai wasa, idan ba kwaɓe mun da ku ba shegiya.
Ke ba kake ba ya ba na zuwa kake mutane ba.
Kake mutane. A wanda san ba tsoron ka nake ba.
Kake sha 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 duk da niyyar faɗa ba zai yi ba.
To, duk da niyyar faɗa ba. To me yake?
Banza ne munafunci.
To me yake yi? Ne ka ga abin da zai
Ba da maka miki kan ba.
Wannan titani har ina da jafa'i.
To na zo kuma zan fasa zuwa ba.
Magana kan yara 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 yaran nan nawa ne.
Na faɗa maki.
Eh?
Na ki ne.
To, farin jini an na faɗa na ce farin jini da katako malam kai wa Allah.
Kika haife su ke kaɗai. Bari ga miki wata magana. Gaba ɗaya dukkan gari an sa ido a rereto na cewa gidan nan ya zama abin da ya zama. Yara sun zama abin da suka zama, ba wanda ke faɗin kalmar ki ɗaya na alheri. To bari zo tabbatar miki da wani magana, idan kuma ki canja ba zan zo in kwashe yaran nan kaka.
Malam ka fita gaban min gidana ka ji ko? Wannan bala'i da idan ban haɗa ka da hukuma ba ka ce ni ba abin nan ba ce.
Ashe da ragowar hankalinki tun da kin san hukuma. Ai na ɗauka da hukuma ke banza ba ki san hukuma ba. Ai kin san hukuma?
To shi kenan.
Yanzu da an sa tukunkin an sa maganar da zan ga miki cewa ki kiyayi ɓata mana yara.
Cewa ne.
Kin ansa? Kin ansa? Ne ne to shike. Idan suka ci gaba da irin zama haka nan. Kan ke wani tabbatar miki da wani magana. Ba ma ki san taka hankali ba ki san tashi hankali na. Ke mun zuwa kike mun banza.
Eh ka zo ka ta haya ga ba wani mataki za ka ɗauka a kai. Babu shi ya kace ka zo ka faɗi magana ka fita. Kin cikin ƴaƴanka ba su da farin jini? Ni Allah yawa ƴaƴana farin jini. Samari na zuwa na faɗa na sake faɗa. Ina tutiyar ƴaƴana da na haifa. Farin jini da su yau mai mota izo wancan izo layi ake a ƙofar gidan nan. A gidan wa aka taɓa yin layin irin wannan da ake yi? Ko su da suke haɗa a wannan layin namu. Ba abin alba abu bili ba ne a gona. So kake yawan kulle su komai a cikin gida kun ba sallama ba farin jini ba komai. Shashashan wo. Talauci in ya damu mutum sai ya nemi wa mutum sharri ya gaya mai magana. Ana ta'amali da talaka. Masiyata.
Tun lokacin da kika yi sai na ta ƙoƙarin nemi inda yake da za mu riƙa haɗuwa da ke gaba ɗaya sai na rasa. Kawai dai sai na ɗan share kwana biyu kawai sai Allah ya haɗa ni. Shi yasa kika ji na ce ki zo ina ɗan maganganu da zan yi. Gaskiya san ina son ki ne ya rikita ni. Kin gane? Kuma da na tsaya na dube ki sai na dubi cewa saboda irin ɗan maganganun ki da na sai na gane cewa kina da ɗan buƙatar kuɗi ko?
Kuɗi? Ko me zan yi da kuɗi?
To shi kenan tunda dai kunya ta kike ji kina ba kya so ki buɗe baki ki gaya min cewa kina son kuɗi kina jin kunya ta. Ba haka ba ne. Ni yau da nake so ki ɗauke ni so ne ki ɗauke ni mutumin da zai biya miki kowane irin buƙata ki so. Kowane iri. In dai buƙata ce ni zan iya biya miki koyaushe. Yau. A yanzu abin da za a yi akwai 'yan wasu kuɗi mu je in baki.
A'a, ka bar shi, na gode.
A menene a ciki? Dan na baki wannan kuɗin ba komai cikin ce ne ko a ko za ka ki damu a ba sai ka ce ba can ba.
To ka bari ina yin
Ki nuna mun kin haɗu mana ai haɗuwa ki. Ba ina yar gari mana. Ban yarinya ce fa ke da Allah wuce ya.
To sai dai ka bar ƙofa a buɗe.
Eh na ji zan bar ku.
Kana nufin 50,000 ɗin nan nawa ne?
Haba wannan menene? This is just a chicken change.
Cikin canji.
Yeah.
To bari in adana su.
Da na dawo daga makaranta ban taɓa samun kyautar 5,000 ba balle 10,000, 20,000, gashi na samu 50,000.
Kar ki damu, wannan ba komai ba ne a cikin aiki na.
To na tabbata umma na za ta fi ni jin daɗin samun kuɗin nan.
To ai wannan na gaya miki ba komai ba ne. Kin gani akwai abin da zan baki ma ajiya ne a ciki. Ya ce wanda kanki ita kanta ita za a baki ya baki mamaki.
Kana nufin cikin ya yake nan zai dace da ɗana ko?
Yanzu wannan da kuki sai da shirinki
Goro.
ba ciki na ba ne, ki je ki.
Irin saka dan Allah bana buƙatar wasa a irin wannan lokaci. Kamar yaya Adamu? Kana nufin cikin ka ne ko ne? Cikin ba naka ba?
So bari gaya miki, kamar yadda kika min magana yaran ciki, ina so ki ce bayan ki akwai ɗan uwan ki guda uku ina jira su zo su same ni. Idan za ki iya tunawa, na taɓa gaya miki cewa akwai lokacin da zan baki wani abu wanda yake zai zauna a cikin jikinki, wanda idan mahaifiyarki ta gani abin zai ba ta mamaki, har duniyar nan bai ba ta mamaki wannan shi. Sannan a lokacin da nake neman ƙanwar na je da gun aure ta, amma sai na ga mahaifiyarki tana cewa zo ki ci kuɗi na, amma an ba su. Saboda haka ki je ina jira. Idan kika je sai ki gaya musu cewa ga abin da ya faru tsakanin kafin su su kaya. Kin gane?
Wannan bala'i da me ya kama? Da murna wannan masifa da yawa take. Ke ma na tambaye ki kin ce Adamu. Ke ma na tambaye ki kin ce Adamu. Ke ma daga dawowarki daga hutun makaranta. Halima, daga dawowarki daga hutun makaranta. Ana ciki na kin yi ciki na tambaye kin ce Adamu. Wannan wani ɗan iska ɗan banzan Adamu ne, wani Adamu ne. An yi wani ba ya ci a garin nan. Yanzu ƴan uwa guda huɗu ya musu ciki gaba ɗaya a makaranta. Ƴan uwa guda huɗu sai ka ce karnuka. Ko akuyoyi ne.
Kin yi wallahi tallahi Hajiya kin cuce ni. Kin cuci rayuwata. Ina zaman lafiya na, ina zaman lafiya na, ina gaba da kaina. Na nutsu na san abin da nake a rayuwata. Saboda ke kin san kin huɗu bar ina kula ɗan mutunci, ina kula ɗan daraja, kin zo kin zage su kin ce wai su ne talakawa saboda suna da mutunci. Wai ana mai gori ba na saka sutura mai tsada, yanzu gashi nan kin cuce ni, kin kai ni ga halaka, kin cuci rayuwata. Allah sai ya mana shari'a ni da ke. Allah sai ya saka min saboda haka tun da duniya kike son ki ga kin daina shigo da
Dan Allah ki yafe ni kuma ya yi ke kika ko a wancan ne kuma kika mana da Adamu
Da ke kika samu a wannan hanya kika ce mun samo miki kuɗi yanzu ga irin ki na Hajiya. Kika koya mana yadda za mu yi tsayuwa da yadda za a girma namiji Farida abu da yi mana ni na
kuma da kan magana da ta ne ku da ku da ta ta kuma dan Allah ku rufa da asiri ku yafe mu.
Ki samu mun yi iskancin mun
Duk ta haɗa ciki. Yanzu na da ƙafa za mu taka mu tafi yawon duniya. Allah ya yi haƙuri. Yanzu ki bari da ku tsaya nan da ganin ki. Ko abin wuya na sai a zubar da cikin. A'a, ba ki ba. Dan Allah ki tsaya in gama ganin ki. Dan Allah ki tsaya in gama in ganki in ji daɗi. Dan Allah ki rufa asiri. Wannan bakin ciki ya huɗu da cikin shege. Wannan tsautsayi, wannan tsautsayi nawa. Dan mai hali irin wannan. Ubangiji Allah ya sauwaƙe masa, Allah ya zama ishara ga sauran matan duniya. Ta neman kuɗi da ‘ya'ya a cikin haɗa musu cikin shege ne. Ina na tuba. Allah ka dawo min da ‘ya'yana. Da na talaucin mu zai zama mutuntuni. Wannan ‘yar banzan wannan kunya. Allah ya.
Zubar masu sanya ne haka ne haka na samu.